Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels, wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Rahotanni daga Najeriya na cewa an kama mai fafutukar kafa a ƙasar Yarabawa zalla Sunday Adeyemi, wanda aka fi sani da Sunday Igboho. Labarin kamen nasa na zuwa ne makonni 3 bayan da jami'an 'yan sandan cikin Najeriya suka yi diran mikiya a gidansa da ke birnin Badin. Sun yi haka ne kwanaki 3 gabanin ranar gudanar da wani gagarumin gangami na 'yan kabilar Yarabawa wanda ya kira a birnin Lagos. Rahotanni daga majiyoyi daban-daban na nuni da cewa an kama Sunday Igboho ne da yammacin Talatan nan a filin saukar jiragen sama na Kwatano, babban birnin ƙasar Benin mai makwabtaka da Najeriya. Manyan kafafen yada labaran ƙasar nan daban-daban sun ce an kama shi ne yana ƙoƙarin hawa jirgi domin arcewa zuwa ƙasar Jamus, bayan da wasu jami'an 'yan sanda ciki suka ayyana shi a matsayin wanda ake nema. To a nan ma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ce ta ce ta ceto mutane 100 da 'yan bindiga suka sace a yankin Ɗan Sadau da ke cikin ƙaramar hukumar Maru. 'Yan sandan sun ce mutanen sun shafe fiye da kwanaki 40 a hannun 'yan bindigar kafin a ceto su a ranar Litinin ta hanyar sa bakin tubabbu da gwamnatin jihar ta yi sulhu da su. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Muhammad Shehu ya shaidawa manema labarai cewar 'yan bindigar sun sace mutanen ne a ƙauyen Manawa a ranar 8 ga watan Yunin da ya gabata, suka yi garkuwa da su a wani daji na Kabaru fiye da kwanaki 40. Wannan ceto na ɗaya daga cikin ƙoƙarin rundunar 'yan sandan jihar na ganin an kare rayuka da dukiyoyin al'umma. To a nan kuma wasu da ake zargin masu tada ƙayar baya ne sun kai hari a Himbila, wato ƙauyen Himbila da ke ƙaramar hukumar Madagali ta jihar Adamawa. Harin da suka inda suka ƙona gidaje sama da shida kuma aka yi asarar rai guda da ɗimbin dukiya. Wani mazaunin ƙauyen ya shaida manema labarai afkuwar lamarin a bisa sharaɗin cewa ba za a ambaci sunansa ba. A cewarsa an ƙona masu gidaje, lamarin da ya sa suka arce zuwa daji tare da iyalansu, yana mai cewa ba su samu wani ɗauki daga jami'an tsaro ba. Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Adamawa DSP Suleiman Yahaya Nguroje ya tabbatar da afkuwar lamarin, sai dai ya ce sun samu izini daga kwamishinan 'yan sanda da kuma tuni rundunar sojin, wato rundunar sojin ƙasar nan da ke jihar ta kai gudunmuwa. Wani masanin tsaro kuma shugaban ƙungiyar tsaffin sojoji na arewacin Najeriya, Malam Bashir Babayola, ya ce rashin aikin yi ne yake jefa al'umma a cikin irin wannan mummunan hali. Gwamnan jihar Borno da ke wato gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bai wa sojojin da suka ji rauni da ke yaƙi a yankin tallafin naira miliyan 10 a Talatan nan. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa gwamnan ya sanar da ba da tallafin ne a yayin liyafar cin abincin rana da babban hafsan sojin ƙasar nan Manjo Janar Faruku Yahaya ya shirya a barikin Mai Malari da ke birnin Maiduguri. Gwamna Zulum ya yaba da dakarun akan jajircewarsu da kuma jaddada alkawarin gwamnatinsa na ci gaba da ba su goyon baya har sai an cimma nasara a yaƙin da ake da masu tada kayar baya. Manjo Janar Faruku Yahaya ya yaba gwamnan akan taimakon da yake baiwa dakarun rundunar sojin Najeriya. Ya ce ya haɗa liyafar cin abincin sallar ne domin ƙarfafa gwiwar dakarun da ke fagen daga. A nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta kama wasu mata su biyu ɗauke da ƙwayoyin maganin diazepam da Exol 5 har guda 296,000. An kama matan ne a jihar Benue da ke yankin tsakiyar Najeriya, suna ƙoƙarin yin fasakwabrin magungunan zuwa jihar Gombe daga jihar Anambra. A cikin wata sana da hukumar ta fitar, ta bayyana sunan ɗaya daga cikinsu da Chioma Afam, wacce ta sanya hijabi kuma ta sauya sunanta domin kaucewa binciken jami'an tsaro. To a bisa dukkanin alamu matakin amincewa da wasu muhimman ƙudurorin dokoki da 'yan majalisun dokokin Najeriya suka yi ya bar baya da ƙura. Kasancewar babbar jam'iyyar adawa a ƙasar nan PDP ta ce za ta ƙalubalanci wasu ƙudurorin guda biyu. Ƙudurorin dai na da matuƙar muhimmanci ga tattalin arziki da Tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Hakan da yana faruwa ne a yayin da 'yan majalisar suka fara hutunsu na shekara-shekara. A makon jiya ne 'yan majalisar dattawa da ta wakilai suka amince da ƙudurin gyara ga dokar zaɓe a wani yanayi mai takaddama, saboda 'yan PDP sun ce sai an sanya batun yin amfani da na'ura wajen kaɗa ƙuri'a da kuma sanar da sakamakon zaɓe. Ƙudurin da ɓangarorin biyu na da majalisa suka amince, wato ɓangarorin biyu na majalisa suka amince da shi, bai tanadi cewa dole a yi amfani da na'urar kwamfuta wajen kaɗa ƙuri'a da kuma aikewa da sakamakon zaɓe zuwa matattarar sakamakon ba. Hakanan majalisun sun amince da ƙudurorin yin garan bawul ga harkar man fetur, wanda shi ne ma wasu 'yan PDP ke nuna turjiya a kai. A nan kuma shugaban asibitocin kula da masu larurar ƙwaƙwalwa na gwamnatin tarayya ya buƙaci da a sanya darussan illar shan miyagun ƙwayoyi da a turanci ake lakabi da drug abuse a manhajar karatun jami'o'in ƙasar nan. Dr. Shehu Sale ya shaida manema labarai cewa akwai buƙatar a koya wa ɗalibai ilimin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi kamar yadda ake koyar da sauran fannoni na kiwon lafiya a jami'a. Ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasan Najeriya wata babbar matsala ce da mahukunta ke cewa suna yaƙi da ita a koda yaushe. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na watan Yunin shekarar 2019 ya ce kusan mutum miliyan 35 ne a faɗin duniya ke fama da matsalar miyagun ƙwayoyi fiye da aka yi tsammanin ta tun da fari. A nan kuma mahajjatan bana sun yi amfani da tsakuwar da aka feshe ta da maganin kashe ƙwayar cutar, wato ƙwayoyin cuta, wajen jifan shaiɗan a Talatan nan tare da mutunta ƙa'idojin yaƙi da annobar corona. Da safiyar Talatan ne wani ƙaramin adadi na mahajjatan ya doshi Jamratul Aqaba na Mina da ke kusa da birnin Makka domin jifan shaiɗan. Mahajjatan sanye da takunkumi da kuma ihrami, kowannensu ya yi amfani da tsakuwa bakwai-bakwai wajen jifan shaiɗan, tsakuwar da aka killace ta a cikin ƙananan jakunkuna. A shekarun baya an samu asarar ɗimbin rayukan mahajjata a wurin jifan shaiɗan a sanadiyar turmutsutsi da aka samu, amma a bana ba a samu irin wannan matsala ba, inda ma alhazan suka samu damar walawa sosai tare da ba su ƙwarya-ƙwaryar kariya. Shekaru biyu kenan a jere da mahukuntan Saudiya suka takaita adadin mahajjata zuwa 60,000 da zimmar daƙile yaduwar cutar corona. To dangane da wannan batu na cutar corona, mutane 206 ne suka kamu da cutar a alƙaluman baya-bayan na hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya, wato NCDC, a Talatan nan. A yanzu haka dai adadin masu cutar ya zarce 169,884, a yayin da mutum 2,128 suka rasa rayukansu. Alƙaluman sun nuna cewa an samu sabbin mutanen da suka harbu da cutar ne a jihohi 10, ciki kuwa har da Lagos mai mutum 132 da Akwa Ibom mai mutane 56 da Ekiti mai mutum 5. Sauran sun hada da Delta mai mutum 3 da Rivers ita ma da mutane 3, sai jihohin Enugu da Jigawa da Katsina waɗanda suke da mutane biyu kowannensu, a yayin da Gombe da birnin tarayya Abuja ke da mutum ɗaiɗai. To a nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu kwaje mu da ƙarin wasu labaran. Amma kafin sannan za ku ji yadda annobar corona ta tagayyara hanyoyin samun kuɗin shigar ƙasar Saudiya. Ku biyo mu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 Da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke ta wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonninku. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda a daidai lokacin da ake bukukuwan babbar sallah a Najeriya, farashin kayan abinci ya yi tashin gwauron zabi. Kayayyakin waɗanda su ne aka fi amfani da su a yau da kullum wajen sarrafa abinci sun haɗa da tumatiri da attaruhu, tattasai da makamantansu. Sai dai ministar kuɗi da tsare-tsare Zainab Shamsuna Ahmad ta bayyana cewa hauhawar farashin kayan abinci na cikin abubuwan da ke tayar wa shugaba Muhammadu Buhari hankali. Kayan abinci ya yi tsada a kasuwannin Najeriya, musamman ma a babban birnin tarayya Abuja. Duk sa'ad da mutum ya ziyarci kasuwa zai iya gama yawonsa ya dawo ba tare da ya sayi wani abu ba, saboda yadda farashin kayayyakin suka tashi, musamman ma kayan miya. Wani ɗan kasuwa, Malam Muhammadu, mai sayar da kayan miya a kasuwar Area 11 da ke birnin tarayya Abuja, ya ce yana sayar da tumatiri a kwandon roba madaidaici wanda aka fi sani da kwandon bola naira 4,000, attaruhu kuma naira 3,500, haka ma tattasai. Sai dai abin da aka fi samu da sauƙi shine albasa, wacce ake sayar da ita a kan wato kwandonta a kan 1,500. A nan kuma Saudiya na daga cikin manyan ƙasashen duniya da annobar cutar corona ta haifar da koma baya ga hanyoyin samun kuɗaɗen shigarsu. Saudiya na samun ɗimbin kuɗaɗen shiga a lokacin ayyukan hajji da umra Da miliyoyin musulmi kan halarta a dukkanin shekara daga ƙasashen duniya. Kamar dai a shekarar bara, bana ma haka batun yake game da rage adadin waɗanda za su halarci aikin hajjin, duk da cewa yawan ya ɗara na bara. Rashin zuwan mahajjata ƙasar daga ƙasashen duniya na nufin rage yawan kuɗaɗen shigar Saudiyya a fannoni da dama da suka hada da na sufuri da na otal-otal har ma da na fannin abinci da sauran kayayyaki. Rahotanni sun ce baya ga man fetur, babu wani abu da ke baiwa al'umma da kuma gwamnatin Saudiyya kuɗin shiga kamar ayyukan hajji da umra. Daga ƙetare kuma, biyo bayan lalata shaguna da sace-sacen da aka yi sakamakon rikicin da ya ɓarke a Afirka ta Kudu tun bayan da aka jefa tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma a kurkuku a bisa laifin yin raini ga kotu, ana samun ƙarancin abinci da sauran kayayyakin masarufi a birnin Durban. A gaban wata cibiyar addinin Musulunci a birnin na Durban, motoci suka shiga yin layi domin karɓar burodi da madara. Al'ummar musulmi ne suka ba da gudunmawar abinci ba tare da wani sharaɗi ba. Kimanin sinkin biredi 60,000 ne ake rabawa duk rana, kamar yadda Abdulrazak Musa, ɗaya daga cikin jami'an da ke rabon, ya yi bayani. Sinzi Ndlovu na ɗaya daga cikin waɗanda suka ci gajiyar wannan abin arziki. Tana yin tafiyar minti 30 a tasi domin ta karɓi nata rabon, a cewarta. Ba a san ran da za a wato ba a sa ran za a daɗe ana rabon abincin, amma kuma ana sa ran al'umma su koma daidai a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Wato al'amura su koma daidai a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Daga ƙetare kuma, wato muna ƙetaren har yanzu, inda Amurka ta kai hare-hare ta sama akan mayaƙan Al-Shabab a garin Galkayo da ke arewacin Somaliya a ranar Talata. Wannan dai shine karo na farko da aka kai hare-haren sama tun bayan da shugaba Joe Biden ya kama mulki. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaro ta Amurka Cindy King ta ce Amurka na goyon bayan sojojin Somaliya da mayaƙan Al-Shabab ke kaiwa hare-hare. Ta ce har yanzu ana duba irin barnar da aka yi, amma rahotannin farko-farko sun nuna cewa fararen hula ba su jikkata ba. Shugaba Biden ya ƙayyade yin amfani da jirage marasa matuƙa domin kai hare-hare ta sama idan ba a ƙasar Amurka ba. Tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya zafafa kai hare-hare ta sama a Somaliya a lokacin wa'adin mulkinsa. Daga fagen wasanni kuma, Real Madrid za ta gabatar da David Alaba a ranar Laraba a matsayin sabon ɗan ƙwallon da ta ɗauka domin tunkarar kakar bana. Idan ƙungiyar ta gabatar da ɗan ƙwallon, zai gana da 'yan jarida ta yanar gizo domin amsa tambayoyinsu. Real Madrid ta ɗauki Alaba domin ya murza mata leda tsawon kakanni, wato tsawon kaka 5, bayan da yarjejeniyarsa ta ƙare a Bayern Munich. A ƙarshen watan Yunin shekarar 2021 da muke ciki kwantiraginsa ta ƙare a ƙungiyar ta Jamus, wacce tun a baya suka amince su raba gari a tsakaninsu. Nan kuma Paris Saint-Germain na son ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Manchester United Paul Pogba a bazara, kuma ƙungiyar da ke buga Ligue 1 za ta sayar da wasu 'yan wasan domin samun fam miliyan 50 da ta yi imanin za ta yi amfani da su wajen biyan wato kuɗin ɗan wasan, a cewar jaridar The Mirror. Har yanzu PSG ba ta tuntuɓi United ba game da yiwuwar ɗaukar Pogba mai shekaru 28, a cewar jaridar Manchester Evening News. Ɗan wasan Real Madrid ɗan ƙasar Faransa Raphael Varane mai shekaru 28 yana son shirinsa na tafiya Manchester United ya kammala nan da 'yan kwanaki kaɗan da ke tafe, a cewar jaridar AS in Spanish. Barcelona na matuƙar son sayar da wasu 'yan wasanta domin ta samu kuɗin biyan kwangilar da ta kulla da ɗan wasan Argentina Lionel Messi mai shekaru 34 kafin a soma kaka mai zuwa, a cewar jaridar The Guardian. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa. A ci gaba da shagulgulan sallah lafiya.